Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
To, kamar yadda muka yi magana kwanaki, na yi bidiyo akan maza ko mata da suke da aure da kuma suke still suna son exes ɗinsu, kuma ne bayani akan cewa duk wanda yake son ex ɗin shi ya sa shi at the back of his mind cewa shi ex ɗin nan bai cika 10 ba, dukan mu tara muke. To, Allah ya sa a few mutane sun yi reaching out to me wanda suke da aure kuma still suna son exes ɗinsu, sun gaya mana reason ɗinsu da yasa su suke sa exes ɗinsu. Ita ta farko ta ce dama tana da wanda take so, amma iyayenta suka haɗa ta da wani, aka yi mata auren dole. Shi kuma ex ɗinta gashi har yau bai yi aure ba. Ta ce bata ma damu ba. Ita dai in dai Allah zai sa ta rabu da wannan bawan Allah wanda ba ta so din, kuma har yau maganar da muke yi ba ta son shi, tana kyautata ta san cewa za ta fita kuma za ta iya auren ex ɗinta, ko ya yi aure ko bai yi aure ba. Shi kuma wani ya ce ya zo ex ɗin shi yana son ta kuma suna son juna, babba ta iya jiran shi ba aka yi mata aure saboda lokacin bai shirya ba. To yanzu kuma tunda ya riga ya shirya kuma ya ji cewa mijinta ya sake ta, to yana shirin ya ƙara aure, yana shirin ya aure ta shi ma. Sai shi kuma wani ya ce ya kawo ex ɗin shi gida akan cewa ga wadda zai aura. Iyayen suka ce bata kai shi ba, bata yafi karfinta, so ya auri wata. To ya zo da ya auri watan, amma kuma har yau yana son ex ɗin shi gaskiya, kuma an ce mijinta ya rasu, so yanzu yana shirin zai sako ta ta biyu. Sai kuma wani ya ce still yana son ex ɗin shi, Allah ya sa dai ba su yi aure ba. To amma kuma yanzu ya ji cewa mijinta ya sake ta, su yana fata zai ƙara aurenta saboda ta gane shi ne, ta yi understanding din shi, ta gane shi. Wani lokacin ma idan ta magana ko kuma yi magana, kahin ɗayan su ya ida, ɗayan ya ida. To ni dai a kullum abin da nake faɗi shine exes ɗinku, mutanen da kuke so a da, ba su cika 10 ba. Ko yaya suka san ku, ko yaya suka gane ku, akwai abubuwa da yawa da sai kun zo kun yi aure za ku gane cewa auren su ba wai shine zai sa aure ya cika 10 ba. Babu aure da ya cika 10, babu aure da yake perfect. Abinda ni nake ƙara reiterating kenan. A na maza, babu abin da ya hana ka je ka, ba wanda ya hana ka ka je ka aure ex ɗinka in ka dage, saboda ku Allah ya baku ikon auren mata hudu. Amma ni a mata a kulli yaumin ina gaya musu kada a menene, a saki reshe a kama kaza, a saki reshe a kama ganye, ko kuma a kama, kada dai a saki reshe a je dai, kada dai a zo a yi mistake. Abinda nake faɗi ma mata kullum shine wannan auren da kake ciki, in dai ba ya lalace ba kwata-kwata, kuma babu kyautatawa, baka tunanin kuma akwai wani alamar gyara a cikin shi, shine zaka ce zaka fita daga gidan aurenka don ka je ka auri wani. Amma ba wai don wani na waje ka kashe aurenka ba kana hangen nesa. A taimaka a rufe asiri, a gyara aure, a taimaka kuma a ba hangen na waje. Wanda yake cikin nan a samu a yi kokari a gyara shi, saboda babu dan adam ɗin da ya cika 10. Na gode. To kamar yadda muka yi magana kwanaki, na yi bidiyo akan maza ko mata da suke da aure da kuma suke still suna son exes ɗinsu, kuma ne bayani akan cewa duk wanda yake son ex ɗin shi ya sa shi at the back of his mind cewa shi ex ɗin nan bai cika 10 ba, dukan mu tara muke. To Allah ya sa a few mutane sun yi reaching out to me wanda suke da aure kuma still suna son exes ɗinsu, sun gaya mana reason ɗinsu da yasa su suke sa exes ɗinsu. Ita ta farko ta ce dama tana da wanda take so, amma iyayenta suka haɗa ta da wani, aka yi mata auren dole. Shi kuma ex ɗinta gashi har yau bai yi aure ba. Ta ce bata ma damu ba. Ita dai in dai Allah zai sa ta rabu da wannan bawan Allah wanda ba ta so din, kuma har yau maganar da muke yi ba ta son shi, tana kyautata ta san cewa za ta fita kuma za ta iya auren ex ɗinta, ko ya yi aure ko bai yi aure ba. Shi kuma wani ya ce ya zo ex ɗin shi yana son ta kuma suna son juna, babba ta iya jiran shi ba aka yi mata aure saboda lokacin bai shirya ba. To yanzu kuma tunda ya riga ya shirya kuma ya ji cewa mijinta ya sake ta, to yana shirin ya ƙara aure, yana shirin ya aure ta shi ma. Sai shi kuma wani ya ce ya kawo ex ɗin shi gida akan cewa ga wadda zai aura. Iyayen suka ce bata kai shi ba, bata yafi karfinta, so ya auri wata. To ya zo da ya auri watan, amma kuma har yau yana son ex ɗin shi gaskiya, kuma an ce mijinta ya rasu, so yanzu yana shirin zai sako ta ta biyu. Sai kuma wani ya ce still yana son ex ɗin shi, Allah ya sa dai ba su yi aure ba. To amma kuma yanzu cewa ya ji cewa mijinta ya sake ta, su yana fata zai ƙara aurenta saboda ta gane shi ne. Ta yi understanding ɗin shi, ta gane shi. Wani lokacin ma idan ta magana ko kuma yi magana, kahin ɗayan su ya ida, ɗayan ya ida. To ni dai a kullum abin da nake faɗi shine exes ɗinku, mutanen da kuke so a da ba su cika 10 ba. Ko yaya suka san ku, ko yaya suka gane ku, akwai abubuwa da yawa da sai kun zo kun yi aure za ku gane cewa auren su ba wai shine zai sa aure ya cika 10 ba. Babu aure da ya cika 10, babu aure da yake perfect. Abinda ni nake ƙara reiterating kenan. A na maza, babu abin da ya hana ka je ka, ba wanda ya hana ka ka je ka aure ex ɗinka in ka dage, saboda ku Allah ya baku ikon auren mata huɗu. Amma ni a mata a kulle yaumin ina gaya musu kada a menene, a saki reshe a kama kaza, a saki reshe a kama ganye, ko kuma a kama, kada dai a saki reshe a je dai, kada dai a zo a yi mistake. Abinda nake faɗi ma mata kullum shine wannan auren da kake ciki, in dai ba ya lalace ba kwata-kwata, kuma babu kyautatawa, baka tunanin kuma akwai wani alamar gyara a cikin shi, shine zaka ce zaka fita daga gidan aurenka don ka je ka auri wani. Amma ba wai don wani na waje ka kashe aurenka ba kana hangen nesa. A taimaka a rufe asiri, a gyara aure, a taimaka kuma a ba hangen na waje. Wanda yake cikin nan a samu a yi ƙoƙari a gyara shi, saboda babu ɗan adam ɗin da ya cika 10. Na gode.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.